الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المصطفى على الخلق أجمعين. أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره من كره ذلك من الكفار والمشركين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، 'yan uwa masu albarka akan wannan daddali mai albarka, Sautin Sunna Europe, na muku sallama mutan aljanna wa tahiyyatuhum fiha salam. Na cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya da yabo, dukkan godiya da yabo irin waɗanda suka cancanci mulkin Allah subhanahu wa ta'ala, mun yi salati da sallama a bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta, zababbin annabi a cikin annabawa. Sira da amincin Allah su tabbata a kansa da alayen gidansa da sahabban nan zarumai waɗanda suka yi sayin daka suka taimaka mai addini ya kai zuwa gare mu, da duk wani makhluki namiji ko mace da zai bi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ranar gobe kiyama. Allah muke roko a cikin rahmansa ya samu a cikinsu. Yau tarihi na 10 a cikin Jumada Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, a yayi daidai da kirigan Nasara yau 23 wata na 1 Januwari kenan, shekara 2021. Yau ranar Asabar, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan rana ya muna kyakkyawan shaida a gaban Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu addinin mu kyakkyawan fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya nuna muna kusakuranmu ya taimake mu gyara. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya taimaka muna maza da mata musulmai duk inda za mu samu kawunanmu, ya kuma sa ruhi na taimakon juna a tsakaninmu. Bayan Allah, mun kwan biyu da saduwa. Yau in kun ganni na kawo muku ziyara don mu dan yi karatu kadan ne da wani littafi. Karamin littafi ne a cikin mabna, mun iya mu siffata shi da kutayyib. Karami ne, dan kankani ne a cikin ginin wannan littafi, amma abin da ya kunsa da maganan wanda ya kunsa, maganganun Allah subhanahu wa ta'ala da maganganun sa'annan da maganganun manyan malumma da ke cikin wannan littafi, ya sa wannan littafi yana da kiman gaske kuma ya zama babban littafi. In aka ce unguwan nan unguwa mai albarka ne, ana nufin mutanen unguwan masu albarka ne. Ta haka abin da ke cikin wannan littafi babban zance ne, babban magana ne, sai mai da wannan littafi kuma ya zame babban littafi, wa in kana hajmin wannan littafi ƙarami ne, kankani ne. Littafi ne da dai cikin manya-manyan maluma jahabiza wa'anda yake nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada, muna kyautata musu zato cewa sun kasance a cikin zarumai a cikin da'awa na tauhidi da da'awa na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba kowa bane wanda ke ghaniyun an ta'rif. Ta haka na zabi ba za mu ma arrafa shi ko mu karanta dogon muqaddima da aka yi game da shi ko mu karanta dogon bayani da aka yi akan malam wanda ke shine Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Salih, Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Sheikh Uthaymin, wannan littafi da ya buga littafi ne da aka sa mai suna Fawaid al-Qur'an, Fawaid taqwa min al-Qur'an al-Karim. Fawaid taqwa min al-Qur'an al-Karim, fa'idodi da mutum ke samu a cikin takawa, jin tsoron Allah, Wanda yake malam ya sinto su ne, ya zano su ne a cikin Alkur'an Alkarim. Malam ya sefe ayoyin Alkur'ani daga farko zuwa ƙarshe, ya fidda abin da zai iya fitarwa na fa'idodin da mutum ke samu musulmi in ya zame mai takawa, ya zame mai tsoron Allah. Allah muke roko ya ji kan malam, ya saka mai da alkhairi, ya kuma taimaka da waɗanda ke irin tafiya irin nashi. Malam ya yi ƙoƙari, ya bazzala juhud min almu'minina rijal narju an yakuna minhum insha Allah. Bayan Allah, kai saye ga littafin wanda yake wanda ya kaddamar da wannan littafi ya yi zantuttuka a cikin masu ban sha'awa, ya nuna takawa zance ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci dukkan bani Adam da shi. Umurnin Allah ne ka ji tsoron Allah. Aikinka ba zai karbu ba in ba tsoron Allah. In ba nufi Allah da aiki ba, aikin ba zai zame karbabbe ba. Dole mutum ya sa takawa da tsoron Allah a wurin yi, a wurin faɗi, a wurin kallo, a wurin ji, a wurin tabawa. Duk abin da mutum zai yi ko duk abin da mutum zai faɗi, dole akwai takawa. Dole ka hararo Allah, dole ka tuna da Allah wurin yi, dole ka sa Allah ya kasance maka shugaba wanda zai guiding ka, wanda zai jagorance ka wurin faɗi. Abin da zan faɗin nan na ra'ayin umarnin Allah a kai. Abin da zan yin nan na ra'ayin umarnin Allah a kai. Abin da nake tunanin nan na ra'ayin umarnin Allah a kai. Abin da nake jin nan na ra'ayin Allah a kai. Idan mutum ya kasance mai takawa, to haka rayuwar shi zai kasance. Kowane lokaci Allah zai zame mai shugaba, jagora a cikin rayuwar shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance tare da mu, Allah ya so mu, Allah ya kasance muna shugaba kuma jagora wanda zai jagorance mu zuwa ga alkhairi. Malam ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Wayan da yake an ba su littafi, Yahud da Nasara, gabanninku, Allah ya yi musu wasilci su ji tsoron Allah. Wato ba kanmu ne farau ba, har waɗanda ke gabaninmu an musu wasilci su ji tsoron Allah. Wato an umurce su, an ba su wato umurni na su ji tsoron Allah. Umurnin Allah ne dole ka zama mai tsoron Allah. Umurnin Allah ne in ba ka zama mai tsoron Allah ba, to ka sabi Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya faɗi ma annabawa duk baki ɗaya, wanda yake mafi alkhairin annabawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce da shi, ya ayyuhan nabiyyu taqullah, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya ji tsoron Allah. Wai ana iya tauna dusi saboda aya ya ji tsoro? Cikakken mai tsoron Allah ne. To in dai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron Allah, sauran dukkan game garin mutane min babi aula mu mu ji tsoron Allah. An yafe mai zunuban shi ma taqaddama ma ta'akhkhar, mu kuma ba mu sani ba an yafe mana ko ba yafe mana ba. Ta haka dole mu mu ji tsoron Allah saboda mu samu alkhairai da yawa da ban so in ambaci ba, saboda malam ya shirya su kyakkyawan shirya yadda za mu fahimci karatu sosai. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah, ya ku mu'minai, in ji Allah, wai ku ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Haka dai a cikin Alkur'ani wajaje da yawa Allah ya umurce mu da takawa. Mutum zai iya tambaya, to malam, gabanin mu yi karatun fa'idodi da ake samu a cikin takawa a cikin Qur'ani, menene takawa? Shi in ce takawa shine tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Tsoron Allah shine addini, yin addini duk baki ɗaya. Yaya za mu iya mu fahimci takawa? Me malum suka faɗi game da takawa? Sheikh da ya buga wannan littafi, mu'allifin wannan littafi, ya bayyana cewa malum sun yi zantuttuka da yawa wurin bayanin me ake ce ma takawa. Sai suka ce a cikin wannan littafi, وقد ذكر العلماء رحمهم الله, ومالما الله يمس رحمة sun ambaci laha iddata ta'arif, sun ƙirga tarifi me ake ce ma takawa Wato ta hanya da yawa. Sun ba taqawa ma'ana ta hanya da yawa wanda yake zai ba da ma'anan bautan Allah gaba ɗaya ake cewa taqawa. Me ake ce ma taqawa? Malami wani ya ce shine kaza da kaza da kaza. Me ake cewa taqawa? Sahabi fulan radiyallahu anhu ya ce shine kaza da kaza da kaza. Me ake cewa taqawa? Almajirin ilimi wani ya ce shine kaza da kaza da kaza. To malam ya ce hanyoyi da yawa aka arrafar da taqawa, aka ba da ma'anan menene tsoron Allah, menene taqawa. Qala shaykhuna al-muallif, amma shaykh wanda yake ya allafa wannan littafi da yake mun ambace shi, Ibn Uthaymin rahimahullah, ya ce wa inna ajma'a wa a'amma ma qila fi ma'naha huwa ittikhadhu wiqayatin min azabillah. Wai mafi alkhairi da kuma ma'anan da aka ba taqawa da yake ya cika ma'anan duk baki ɗaya, ya kewaye ma'anan, ya kewaye kalman taqawa da ma'anan shi duk baki ɗaya, wanda ya zabi, in ji malam, wai shine cewa ittikhadhu wiqayatin min azabillah, mutum ya riki shamaki daga barin azaban Allah. Bayan Allah, in an ce mutum ya riki shamaki daga barin azaban Allah, kaman ga azaban Allah zuwa ne, sai ka riki takawa ka tare azaban Allah nan. Me ake nufi da azaban Allah a nan, bayan Allah? Shine sabon Allah. Idan mutum ya sa ma kanshi shamaki daga barin sabon Allah, to ya sa ma kanshi shamaki daga barin azaban Allah kenan. Ka kokarta ka kiyaye kanka daga barin sabon Allah, ma'anan shi ka kiyaye kanka daga barin azaban Allah kenan. Huwa ittikhadhu wiqayatin min azabillah, ka riki shamaki daga barin azaban Allah, wa dhalika bi fi'li awamiri azza wa jal, kayi ƙoƙarin yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurre ka da yi. Allah ya ce a cikin surat Taghabun, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon iyawanku. Allah ya baka iko da zaka ji tsoron Allah, kada ka yi kasa da haka, ka yi ƙoƙarin yi har ka ji na kai inda ba zan iya ci gaba ba. Fattaqullaha mastata'tum. To shi malam ya ce a nan ga a nan dhalika wa dhalika bi fi'li awamiri azza wa jal, ka yi ƙoƙarin yin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinabi nawahi, ka kuma nisanci abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani, abin da Allah ya haramta, abin da Allah ya hana mu yi. In kai ƙoƙarin nisanta daga barin shi, to ka sa tsakaninka da azaban Allah shamaki kenan. Wa qala ba'dhum, wa wasu maluma kuma suka ce at-taqwa, kaga taqwa, kaga tsoron Allah, an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah. Kayi an ta'mala bi ta'ati Allah, kayi ƙoƙarin yin aiki a cikin neman kayi wa Allah biyayya a cikin umarnin shi, ala nurin min Allah, da umarnin Allah. Ba ka iya ka buga kai ka ce zan yi aiki, aikin mai kama da mai kyau ne, amma Allah bai ce ka yi ba, ba ka san ra'ayin umarnin Allah a kai ba. Dole komi za ka yi ka tambayi ra'ayin umarnin Allah a kai. Wan Allah ya ce a yi, a nemi lada da shi, in jawabi wurin malumman rabbaniyin haka ne, to sai ka yi. Shi ne an ta'amala bi ta'atillahi ala nur min Allah. Ka yi aiki, duk aikin da za ka yi, ka yi don ka biye ma Allah umarninsa, ka yi ma Allah biyayya a cikin ayyukan da za ka yi, amma ala nurin min Allah. Ba ka yi ma Allah biyayya ala nurin min hawak, akan bin son zuciyanka, ala ikhtiyarika da'if, akan zabinka wanda yake raunanne. A'a, dole ka yi ma Allah biyayya da umarnin Allah da abin da Allah ya ce ka mai biyayya da shi. Shine an ta'mala bi ta'atillahi ala nurin min Allah tarju thawaba. Kuma ba za ka yi ni kawai ka ce ina da yi ni for humanity ba, ina yi ni kawai saboda an ce duniya. A'a, za ka yi ne kana neman sakamakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ke nuna cewa ka yi ma Allah biyayya da umarnin Allah, kuma kana neman Allah ya saka maka. Wai wannan shine takawa. Wa an tatruka ma'asiyata Allah, ka kuma bar sabon Allah ala nurin min Allah. Zaka bar sabon Allah, zaka bar yin wani abu saboda Allah ya ce a bashi. Zaka bar wani abu saboda Allah ya ce a bashi.
Baka iya ka haramta ma kanka abin da Allah bai haramta ba, ka kuma masa ka haramta ma mutane. A'a, Allah ya ce a bashi ni, shi yasa na bashi. Takhsha iqaba, kana kuma tsoron jan kunnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, jikinmu raunanne ne, ba zai iya azabanka ba. Allah ka kiyaye mu da azabanka. Sai malam a cikin muqaddiman shi da wannan littafi, kan mu shiga a cikin fa'idodi da Allah ya ƙirga a cikin Alkur'ani. Malam ya ce bayan ya yi muqaddima innal hamdalillah, har inda Allah malam ya kai inda ya ce wa ba'du fa inna taqwallahi khairu ma tazawwada bihi al-abd. Wai lalle taqwa da tsoron Allah shine mafi alkhairin abin da Allah zai riki na guzuri a cikin rayuwar shi na duniya, a cikin addinin shi, a kuma a cikin rayuwar shi na lahira, a cikin lahiran mutum. Yace fa inna taqwallahi khairu ma tazawwada bihi al-abdu li masalihi dinihi wa dunya. Don samun dacenka a cikin addininka, don samun dacenka a cikin duniyanka, dole ka sa taqwa gaba. وهي أن يتخذ وقاية بينه وبين عذاب الله بفعل أوامره واجتناب نواهيه حتى يكون قائما بعبودية الله حقيقة. Wai dole ne mutum ya sa shamaki, kamar da muka ambaci anifa, ya sa shamaki tsakanin shi da sabon Allah. Saboda me? In ya sa shamaki tsakanin shi da sabon Allah, ya yi ƙoƙarin yin kuma abin da Allah ya umurce shi da yi, saboda ya iya yayi addinin Allah haƙiƙatan kamar yadda Allah ya umurce shi. Ya ce fattaqullah, mu yi ƙoƙarin mu ji tsoron Allah. Ya ce fattaqwa, lalle tsoron Allah, hiya addinu kullu. Wai tsoron Allah ita ce addinin ma duk baki ɗaya. Alhajju Arafa, ya ce danga kuma attaqwa addini. Wai attaqwa, kaga tsoron Allah ita ce ma addini duk baki ɗaya. Wa qad rutiba alaiha min alfawaid alkathira fi dunya wal akhirah. Allah ya sanya wa taqwa fa'idodi da amfani masu yawa a cikin duniyan mutum da lahiran shi. Ma huwa ma'lumun, wanda yake sananne ne a cikin Alqur'ani. Malam ya ce wa sanadhkuru fawaidaha bi haulillahi ta'ala allati istakhrajnaha min alqur'ani alkarim. Inji malam, wai insha Allah zai yi ƙoƙarin fidda fa'idodin taqwa a cikin Alqur'ani. Ai mun san akwai fa'idodin taqwa da za mu yi samu a cikin hadisan Annabi alaihi salatu wassalam, sa'annan a cikin zantuttuka na sahabbai, sa'annan a cikin zantuttuka na malumma. Amma in ji malam, wai yau a cikin wannan littafi zai fidda fa'idodi da umfani masu yawa da za a iya samu ne amma a cikin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, yanda Allah ya sa malam ya dace da wannan littafi, Allah sa mu dace da wannan fa'idodi da mu kuma za mu ƙirga a cikin ilimin malam. Allah sa wannan karatu da za mu yi, ladan shi shafi malam, ya shafi duk wani da zai je ya yi aiki da shi. Wannan littafi ne da na karanta shi, na ga yana da amfani sosai. Na ce to bar dai in zo in raba wannan amfani da ku yan uwa masoye maza da mata, duk musulmi duk inda kake a cikin duniya, amma ta hanyar wato Sautin Sunna Europe akan daddale su. Bayan Allah, malam ya ce kalma da malam ya faɗi a nan ga da ya ce allati istakhrajnaha, wai wanda shi ya iya ya zabi kenan a cikin Alqur'ani. Ya sefe Alqur'ani, watakila masifin shi nan suna da girma ƙwarai. Wani ya iya zo ya kulle hakoran masifin, shi ma ya iya sefi ya fidda fa'idodi da watakila da suka fi na ma'ala. Na'am, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Dukkan wani malami yana da alim wanda yake ya fi shi ilimi ko wanda yake ya karantar da shi. Saboda shi mutum ba zai iya cewa ban da malami ba. Maluma suka ce idan mutum ya ce bai da malami, ya imma ya kasance makaryaci ne, ko ya kasance mai bin zuciya ne, mai son zuciya ne, mai magana ne da son zuciya, ko ya kasance mashirmaci ne, an ga shirme a cikin iyayyen shi a kuma cikin zantuttukan shi. In ya ce bai da ilimi, to ai littafin da bai da malami, ai littafin da yake karantawan wani ya zana ya bashi ideology, thakafan da yake magana da shi na wannan malami mai littafin ne. Dole wannan malami ya kasance malamin mai magana kenan. To ta haka babu shakka malam na nuna cewa abin da shi ya iya kenan, ya ji tsoron Allah gwargwado. Watakila wani kuma ya iya zuwa ya fidda fa'idodi da yawa a cikin Alkur'ani wanda yake malam bai ambaci ba. Ba muna cewa malam ya fidda dukkan fa'idodi ne na takawa a cikin Alkur'ani ba, bal ya yi gwargwadon iyawan shi ne. Allah ya saka mai da alkhairi.
Abinda za mu faɗi a cikin littafin nan daidai, Allah ba mu duk ladan baki ɗaya. Inda za mu yi kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana duk baki ɗaya, saboda kuskure tabi'a ne a cikin tabi'o'in Ibn Adam. Malam ya ce na farko, alfawaidu wal ayatu wal ayatul karima, fa'ida da ayan da ake samun wannan fa'ida a cikinta. Na farko, malam wai abin da ya sinti a cikin Alkur'ani na fa'idan tsoron Allah, takawa, wanda yake in ka san amfanin da kake samu tukun ka yi abu, yana iya kara maka himma, yana iya ka bazzala juhudi wanda yake ya cancanci wannan abun. Amma in ba ka san amfanin da ke cikin abin ba, watakila ƙoƙari da za ka yi, za ka yi ƙoƙari wanda yake kasa da yanda ya kamata ka yi. Malam ya ce na farko, annaha sababu lihtida'i bil Qur'an, wai takawa, tsoron Allah, fa'idan farko da ake samu a cikin tsoron Allah a cikin Alƙur'ani, tsoron Allah, takawa, sababi ne da mutum zai samu shiryan Alƙur'ani. Wato in ba ka da takawa, da Allah ya ce Ƙur'ani shirya ne, kai ba za ka samu shirya da Alƙur'ani ba. Allah ya zance a cikin Alƙur'ani ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce, alif lam mim, dhalika alkitabu la rayba fi hudan lil muttaqin, hudan lil muttaqin. Allah ya ce dhalika alkitabu ay alqur'ani, wannan littafi, la raiba fihi, babu shakka a ciki, babu kwankwanto a ciki, babu kuskure a ciki, ba tuntube a cikin wannan littafi, cikakke ne, perfect ne, ba samun wani aibi a cikin Alkur'ani. Allahu akbar. Allah ya ce hudan, amma shirya ne wannan Alkur'ani, ya kama hannun mutum namiji ko mace ya kai shi zuwa ga alkhairi, amma lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Wato in kana mai tsoron Allah, in ka ji tsoron Allah ka zama mai takawa, in kin ji tsoron Allah kin zama mai takawa. Menene takawa? Mu te mu ji farkon karatu, wanda yake takawa shine ka yi ƙoƙarin sa shamaki tsakaninka da azaban Allah, da ƙoƙarin yin abin da Allah ya umarce mu mu yi, da ƙoƙarin barin abin da Allah ya hane mu da yi. Na farko kenan, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafi babu shakka a cikin mahallin shahid, hudan lil muttaqin, shirya ne ga masu tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin masu tsoron Allah, ya sa mu a cikin su, kuma ya sa mu ci amfanin takawa, Qur'ani ya kasance muna shirya. Na biyu, malam ya ce annaha sababul falah. Takawa sababi ne na samun dace da rabanta, mutum ya kuɓuta daga barin sharrin duniya da lahira. Mutum na da takawa, babban ƙofa ne da mutum zai iya bi ya samu rabanta duniya da lahira. Takawa, ka sa Allah ya zame maka jagora, ka nemi ra'ayin umarnin Allah da umarnin ma'aiki, sa'annan umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan al'amarinka na dininka da duniyanka da lahiranka. Duk al'amarin addininka da duniyanka da lahiranka, ka sa Allah gaba a ciki. Annaha sababul falah shine cewa Allah, ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Wa ula'ika humul muflihun. Har wa yau Allah na bayanin su wane ne masu takawa, sai ce su ne masu samun rabanta. Wato idan mutum ya zama mai takawa, har wa yau cikin suratul Baqara malam yayi zantuttuka ne akan tartibin Qur'ani aka ya zo, kuma haka za mu bi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na biyu kenan, annaha sababul falah, sababin mutum ya samu dace a duniyan shi da lahiran shi da kuma addinin shi, a cikin addinin shi. Ula'ika humul muflihun, ay almuttaqun, suni masu samun falahi. Na uku malam ya ce annaha sababul intifa'i bil mawa'iz. Annaha sababul intifa'i bil mawa'iz, wai lalle annaha ay taqwa, tsoron Allah sababi ne mutum ya iya ya ci umfanin wa'azi. Idan malami ko almajirin ilimi ya zauna yana wa'azi ko ya saya yana wa'azi, in ba ka da takawa ko ba ki da takawa ba za ka ji ba.
In ka ji ma ba zai maka umfani ba, ba za ka samu umfanin wa'azi ba idan mutum bai da takawa. Na muke samu haka a cikin Alkur'ani, in ji malam, wai cewan Allah: faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa maw'izatan lil muttaqin. Daga faɗin cewan Allah: wal qad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi as-sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Tukun malam ya ambaci wannan aya, ce faj'alnaha nakala. Zance da Allah yayi na irin yadda Allah ya bayyana mana yadda ya kama ya azabta ashabus sabti, wa'anda yake Allah ya hane su da zuwa kamun wato aiki ko kamun kifi, Banu Isra'il kenan, da ya hane su kasu te ranar Asabar su yi aiki su kama kifi, saboda yana hanin su daga barin bautan Allah. To sai suka kiya, suka yi hilan da suka yi, da yake kun sani ba wannan mazauni ba mazauni ne na asarrada a yi bayanin abin nan ba. Addan insha Allah, you can call that. Okay, no problem. Barakallahu fikum. Bayan Allah a gafarce ni, wannan mazauni ba mazauni ne na abaza kole na tafsirin Alkur'ani ba, inama muna fidda fa'idodin da mutum ke iya samu in ya zama mai takawa, mai tsoron Allah ne, in ya sa Allah gaba a cikin al'amuran shi duk baki da fa'idodin da yake samu. To sai Allah ya ce faja'alnaha nakala lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Wannan jan kunnin da Allah ya musu, nakal shine iqabin da ake yi wa mutum don ya zame karatu ga duk wani da zai samu labarin wannan iqabi da kuma duk wani da zai ga ya gan shi a cikin wannan jan kunnin. Allah subhanahu wataala ya ce ya kama su ne saboda su kasance wato abin lura, su kasance lesson, su kasance karatu, su kasance wato wa'azi ga suwa, ga masu tsoron Allah. Wato duk wani abin da zai afku duniya na jan kunni don a yi lura, in ba kana da takawa ba sai ka ce nature ne, duniya ne, rayuwar duniya ne, zaman kenan, haka duniya, abin da duniya ya gada kenan. Amma a hawwala shi da basira zuwa ga cewa a'a, karatu ne gare mu, wai in ba ka doki karatu a jan kunni, a cikin jan kunnin wani ba, wallahi shi kai ka zama karatu a wurin wasu da jan kunnin da Allah zai maka ko da jan kunnin da Allah zai miki. Allah ya kiyaye mu duk baki ɗaya. Na huɗu, malam ya ce annabiha ma'al imani tunalu al-mathubatu min Allah. Wai lalle tsoron Allah tare da imani ana samun sakamako mai girma daga Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun min indillahi khair. Wai da a ce amanu, mutane za su yi imani, wattaqaw, su ji tsoron Allah, su zame masu takawa, lamathubatun min indillahi khair. Wai da Allah subhanahu wataala zai ba su sakamako mai yawan gaske kuma ya ba su alkhairi mai yawa a cikin duniyarsu da lahiransu. Wato takawa yana sa mutum ya samu sakamako mai yawa daga Allah, saboda umarnin Allah ne. In ka yi umarnin Allah sai ya baka lada, ya kiyaye ka, ya sa ma rayuwanka albarka. Duk wanda zai associate kanshi da kai, na mata, na diya, na aboki, na yan, duk kowa shi kaga albarka ya shafi mai shi, shi kaga an gudu tare an tsira tare. Ta haka idan mu duka mun zame masu tsoron Allah, shi mu yi ma juna umfani, saboda mun ta samun alkhairi mai yawan gaske da zai shafi waɗanda ke kusa da mu duk baki da maza da mata. Na huɗu kenan. Na biyar, malam ya ce annal birra alhaqiqi ma sadara an taqwa. Wai albir kaga nagarta, albir kaga biyayyan Allah, albir kaga yin aikin alkhairi duk baki ɗaya, shine wanda za a same shi daga takawa. Me yasa? Saboda ka yi shi ne farko mun ce ala nurin min Allah, da umarnin Allah, da basira, da abin da Allah ya ce a yi kake yi ma Allah biyayya, ba da abin da wani ya faɗi da yake ba wato dacecce ba, ko ba abin da kai ka faɗi ma kanka da son zuciyanka ba. La. Annal birra al-haqiqi ma sadara an taqwa. Lalle a ce ma mutum yana biyayya ko yana aikin kirki, shi dai an samu takawa farko tukun a iya a faɗi haka. Na muke samu haka a cikin Alkur'ani, in ji malam ya ce walakin albirra man ittaqa, shine cewan Allah a cikin suratul Baqara ayan yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj wa laysa albirru bi an ta'tu al-buyuta min dhuhuriha. Tukun malam ya ambaci ɓangaren ayan nan ya ce walakin albirra man ittaqa.
Lalle nagarta da aikin kirki, man ittaqa, shine wanda zai ji tsoron Allah wurin yin aikin da yake yin nan. Tukunna shida, malam ya ce fa'ida da amfani da ake samu a cikin takawa, anna taqwa sababun lil falah. Tsoron Allah da takawa sababi ne na samun dace, mutum ya kuɓuta daga barin sharrin duniya da lahira. Malam ya ambaci wasu da yake sun an samu maimayo da kuma repetition a ciki, amma inda muka lura muka ga malam ya faɗi ko mun karanta shi, za mu iya mu ƙetare insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Qala ta'ala: wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ƙarshen ayan yas'alunaka 'anil ahilla kenan, wannan ayan nan a cikin suratul Baqara, aya na 189. Allah ya ce: wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah, saboda in kun ji tsoron Allah za ku samu falahi, za ku samu dace. Ina ga ko mu dasa aya nan ne, in Allah ya sake hada mu wani lokaci kuma mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai ƙaramin gini, mai babban ma'ana da amfani insha Allah. Ko kuwa barin dasa aya da zance na bakwai da malam ya ce shine fa'ida a cikin fa'idodin da mutum ka iya samu, mace ko namiji, idan ya ji tsoron Allah, ya zama takawa, ya sa Allah gaba a cikin al'amuran shi duk baki da na duniya da lahira da addini. Na bakwai, malam ya ce anna bittaqwa tunalu ma'iyyatullahi al-khalisa. Anna bittaqwa tunalu ma'iyyatullahi al-khalisa. Da tsoron Allah ne ake samun kusanta da Allah. Allah ya kasance tare da kai, shi ka zama mai tsoron Allah. Allah bai kasancewa tare da waɗanda ba su tsoron Allah. Allah ba zai taimaka ma waɗanda ba su tsoron Allah ba. In Allah na tare da kai a cikin al'amarinka duk baki ɗaya, a cikin kasuwancinka, a cikin addininka, a cikin duniyanka, a cikin karatunka, a cikin aurenka, a cikin aurenki, a cikin neman yaranka, a cikin neman yaranka su zama masu albarka, a cikin neman arzikinka, a cikin neman kwanciyar hankali, a cikin duk wani abin da mutum ke iya tunanin shi ko zai iya tuna cikin rayuwar mutum na yau da kullum, in Allah na tare da kai, she ka samu wato dace a cikin wannan al'amarinka. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya kasance tare da mu. Malam ya ce Allah ya ce: wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Daga ayan nan, aya 194 a cikin suratul Baqara har wa yau, ash-shahrul haram bi shahril haram wal hurumatu qisas. To daga nan ne har zuwa ƙarshe Allah ya ce wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Wai ku sani fa cewa lalle Allah subhanahu wataala yana tare da muttaqin, masu tsoron Allah ne. Allah subhanahu wataala nake roko, abin da muka faɗi daidai Allah ya karɓa mana ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma kowane irin nau'i na kuskure ne, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Allah subhanahu wataala ya rufa muna asiri duniya da lahira. Allah ya sa mu kasance a cikin masu takawa. Allah ya sa mu ci amfanin takawa duniya da lahira da kuma a cikin addinin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hayyakum Allahu jami'a wa baraka fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.